أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis da ya dace da 15 ga watan Zulhijja wannan shekara ta 1419 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da 1 ga watan 4 shekara ta 1999, don ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Bulughul Maram min Adillatil Ahkam. Idan ba mun ta muna cikin Kitabul Janaiz, wannan kuma shine darasi na 43. Jiya idan ba manta ba mun tsaya kan hadisin Abu Hurairah. An Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال نعى النجاشية، أن النبي صلى الله عليه وسلم نعى النجاشي في اليوم الذي مات فيه، وخرج بهم إلى المصلى فصف بهم وكبر عليه أربعا، متفق عليه. Abu Hurairah yake cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na'an najashiyya, ya ba da labarin mutuwar Najashi, ya ba da labarin mutuwar Najashi fil yawmi alladhi mata fi, a yinin da Najashi din ya mutu, wanda ke nuna lalle in banda ne ba wanda zai wannan. Dan tsakanin Madina da Habasha tafiya ta sama da wata ɗaya, sai an ƙetare teku, a lokacin babu telefon, ba fax, ba telex, ba komai. Ta wata kafar watsa labarai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu labarin mutuwar Najashi? Ta hanyar wahayi. Allah ya sanar shi a ranar da Najashi ya mutu, don haka sai annabi ya ba da labari daga sahabbai. Wa kharaja bihim ila al-musalla, ya fita tare da sahabbai zuwa al-musalla, wato wurin da ake sallar idi a bayan gari ke, shine musalla. Fa saffa bihim, yayi sahu da su sahabbai din, ma'ana ya jeranta su a sahu. Wa kabbara alaihi arba'an, yayi kabarbari guda huɗu, yayi wa Najashi sallar da ake kira salatul ghaib. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka rawaito shi. To malamai sun yi saɓani dangane da sallar ghaib a yau, salatul ghaib. Yanzu idan aka ba mu labarin mutuwar wani dan uwa musulmi a Abuja ko a Lagos ko a Kano, muna nan cikin garin Bauchi, shin ya halatta mai sahu yanzu a nan mai masa sallah ko bai halatta ba? Maganganu guda uku. Magana ta farko, waɗanda suke ganin ba za a yi ba suna ganin wancan abu hukunci ne da ya shafi annabi shi kadai, khususiyya ce tashi, wani baya tarayya da annabi cikin wannan. Wannan fatawar Imam Malik ibn Anas kenan da Imam Abu Hanifa. Magana ta biyu, maganan da suke cewa za a iya yi kai tsaye. Yanzu haka idan aka ba mu labarin mutuwar wani ɗan uwa musulmi a Maiduguri, a Kano, a Abuja, a Sokoto, muna nan cikin garin Bauchi, sai mu tashi mu sahu mu yi salatul ghaib, suka ce ya halatta. Wannan maganar Imam Shafi'i kenan. Imam Ahmad bin Hanbal yana cikin waɗanda suke ba da fatawar halacci, amma ya taƙaice halaccin a wani ɓangare ɗaya, cewa sai faɗin wannan mutumin ya zanto yana cikin ma'abuta falala, an san shi da hidima da baiwa musulunci gudunmawa, imma ta hanyar iliminsa ko mulkinsa kamar da Najashi yake, ko ta hanyar dukiyarsa ko na makamancin haka. Amma ba kowane gama garin musulmi ne ya mutu ba za a ce a tashi a masa salatul ghaib. Matukar mutum na cikin ma'abuta falala to ya halatta a yi masa. Wannan fatawar Imam Ahmad bin Hanbal kenan. Ina fata kun fahimta. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah da shi ɗalibinsa Ibn Qayyim suka ce gaskiyar labari shi ne idan mutum ya mutu a garin da ba musulmi, ko kuma ko da akwai musulmi muna da tabbas ɗin an binne shi ba tare da an yi masa sallah ba, to muna daga nan garin ya halatta yin salatul ghaib, kuma ya halatta kowaɗanne musulmi na duniya a kowane gari suke su yi masa salatul ghaib. Amma matuƙar mutum garin da ya mutu muna da tabbas ɗin an yi masa sallah, mu muna daga nan garin Bauchi mu ce bari masa salatul ghaib, wannan ya zama bid'a. Suka ce domin a tarihance manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana Madina, an sha kawo masa labarin mutuwar sahabbansa a waɗansu garuruka ko a ƙauyuka daban-daban, bai taɓa tashi ya yi musu salatul ghaib ba.
Amma yayi wa Najashi ne saboda Najashi shi kadai ne musulmi a cikin yan fadarsa, duk sauran kirista ne, shi ya musulunta. Da haka ana da tabbas ɗin ba su masa sallah ba don su kirista ne, shi ko musulmi. Da haka sai annabi masa salatu ga'ib. An fahimta da kyau? Da haka Ibn al-Qayyim ya dogon bayani a cikin littafin sa Zadul Ma'ad fi Hadyi Khairul Ibad cewa baya cikin shiriyar annabi as-salatu ala kulli ghaibin mata. Ba shiriyar annabi ba ne ba a ce dukkan wanda ya mutu a ko ina sai mun yi masa salatul ghaib. Amma in muna da tabbas din ya mutu a Ingila, ya mutu a America, ya mutu a Germany, a wani wurin da muke da tabbacin ba a sami musulman da suka yi masa sallah ba, to mu ana a Najeriya sai mu tashi mu masa sallah. Amma matuƙar ana da tabbacin an masa sallah to muka ce za mu yi, to wannan babu da wani dalili a cikin shari'a. Wannan shi ne zance mafi inganci wanda ke da goyon bayan dalilai na shari'a. Wallahu a'lam. An fahimci wannan da kyau? Idan za a yi salatul ghaib din kuma za a fita bayan gari ne fili inda ake sallar idi. Babu laifi idan an yi a cikin gari, amma da annabi ya fita da sahabbai bayan gari. In kuma za a yi din ba wai za a fuskanci garin da mutumin yake ba, alƙibla za a fuskanta a yi. Ba abin da annabi yake nan alƙibla ya fuskanta ba Habasha ba. Sai fa in garin da yake dama ya dace da nan jihar nan ɓangaren ne alƙiblar ku take, to wannan kuma daban. Ina fata an fahimta. Kuma hadisin na nuna mana salatul ghaib ana iya yin kabbara huɗu a ciki, kabbara ta farko da ta biyu da ta uku da ta huɗu. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala: سمعت النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول: ما من رجل مسلم يموت فيقوم على جنازته 40 رجلا لا يشركون بالله شيئا إلا شفعهم الله فيه. رواه مسلم. Wannan hadisi an karbo daga Abdullahi dan Abbas, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ma min rajulin muslimin, babu wani mutum musulmi. Da aka ce rajul shine abin da malaman usul fiqh suke cewa wannan mafhumu laqab ne. Kar ka ɗauka dan an ce rajul banda mar'a, mar'a mata shiga ciki. Ma min rajulin muslimin, ba wani mutum musulmi sawa mace ne namiji ne, ya mutu da zai zo ya mutu, fa yaqumu ala janazatihi 40 rajulan, sai a samu mutum 40 su tsaya akan gawarsa, la yushrikuna billahi shay'an, dukkanin su ba sa yin shirka da Allah, masu tsantsar tauhidi ne. Kuma ya kasance sun roƙan masa Allah, illa shafa'ahum Allah fihi, fa sai Allah ya ba su cetonsa. Duk mutum musulmi da zai mutu, mace ko namiji, a samu adadin da ya kai mutum 40 su tsaya akan gawarsa su yi masa sallah, kuma dukkan mutum 40 ɗin nan ba sa shirka, tabbas Allah zai ba su cetonsa. Su roƙi Allah gafarta musu, Allah zai ce ya gafarta. Allah shigar da shi aljanna zai ce ya shigar da shi, gobe da shi ga wata Allah zai ce ya ji, ya ji ya gani.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dan kamar wannan lokacin da mutane da yawa ba su san abin da ake nufi da shirka ba, wasu suna ciki ba su sani ba. Amma Allah ya sa mutane suna da yawa bayan wannan gawan aka yi sallar jana'iza kamar mutum 1000 ko fiye da haka. Amma ko da yake aka samu a ciki wanda ba su yi shirka ba sun kai 40 ko sun fi, wannan ma ya shiga.
Abin da malai yake tambaya ya ce yanzu a ce a samu taro mai yawa, ba mu da tabbas din cewa dai ba dukansu ne ba sa shirka ba, amma taron na da yawa sun kai 100 ko sama da haka.
Akwai a
To a iya masa gafara saboda yawan adadin, ko da kuwa a ciki an samu ɗaiɗaiku kila sun yi shirka ko suna yin shirka. Akwai hadisi da yake nuna cewa babu mutum musulmi da zai mutu, mutum 100 cikin musulmi su yi masa sallah su roƙa masa gafara face sai Allah ya gafarta musu. Kaga na ya ce mutum 100 bai sharɗanta cewa ba sa shirka ba. Wani ya iya cewa to ai an ce cikin musulmi, musulmi ko baya shirka. Ai ya sa musulmi fada cikin abin da yake shirka ne, saboda ya jahilci kasancewar su shirka. Ina fatan kun fahimta da kyau. To saboda haka wannan kaga ya nuna mutum 100 bai sharɗanta cewa sai an ba su shirka ba. Akwai hadisin kuma da yake nuna mutum idan an samu sahu uku, ba yadda za a yi mutum ya mutu a samu ɗan uwa musulmi da za su kai sahu uku su yi masa sallah face sai Allah ya gafarta masa. To shi yasa da wani bawan Allah ya mutu sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya masa sallah, da ya zo masa sallah ba adadin mutane da yawa, duka sahun mutum bakwai ne suka zo mamudin da za a yi sallah da su.
Sahun farko sai annabi ya sa mutum uku, na biyu ya sa mutum biyu, na uku ya sa mutum uku, sai ya samu dai sahun uku sallallahu alaihi wasallam. Daga nan Imam Malik ibn Anas zai ɗauki wannan fikihun cewa duk inda ya zo za a yi sallar gawa zai ƙoƙarin ya ga ya kasa mutanen sun zama gida uku. An fahimta ko? Duk inda za a dai samu sahu uku. Kaga wannan yana da wannan falalar, shi ba san da cewa ba sa shirka ba.
Amma inda yawa ya ƙyale su kawai.
Inda yawa shikenan. Inda yawa mutane suna da yawa shikenan, kada ce dole sai an yi sahu uku ko sahu biyu suka yi yayi. Amma dai dan a dace da falalar me zai hana a yi duka guda uku? A ci sa'a mutane sun kai 100, ciki ga 40 ba sa shirka kuma an yi sahu uku. Duk an dace da falalar kenan.
Malam, assalamu alaikum. Malam, shirin sahu na kamar yadda ake na sallah ne ko kuma kamar yadda ake cunkoso wuri guda a haɗu ko a tatakuru saboda an san sallan jana'izan ba
A tunda ba rukuni ba lalle ba ne sai an bayar da fili kamar yadda ake tsakanin sahun sallah, ba tilas ba ne ba. Ya danganta idan akwai larurori a jajja ba wani abu ba ne ba. Shari'a ba ta kai dai maka ba. Ba ta kai dai maka ba. Abin da ake buƙata sahun. An fahimta da kyau? Saboda haka wannan na nuna wato falalan sallan gawa kenan. Kaga wannan ba ƙaramin gata ba ne ba addinin musulunci ke wa dan uwa musulmi. Kuma shi yasa ake son shi dan uwa musulmi ko da lokaci a san shi da halayyarsa. Dan gwargwadon yadda ka shahara da riko da gaskiya da aiki da gaskiya, gwargwadon yadda mutanen kirki za su so su ga sun zo sun yi maka sallah. To ba ƙaramin rabo ba ne ba, dan ba wani gata da za a yi maka bayan mutuwar ka da wuce a yi maka sallah. Duk abin da mutum zai bari na dukiya shirme ne. Ya samu mutum 40 da ba sa shirka, Ahlus sunna tsantsa bi darajar ula. First class Ahlus sunna, mutum 40 su zo su yi maka wannan, ya fi duk abin da mutum zai bari a duniya. Kuma da wannan ne da yawa daga cikin malaman sunna suke cewa in dai ba kame mutane ake ana ɗaurewa ko ana abin nan, bai kamata ba kai ma abucin sunna ka ɓoye kanka. Dai idan ka ɓoye kanka ba za a sani ba, saboda haka ba za a samu adadin wannan masu sallar ba cikin waɗanda suke tsantsar Ahlus sunna. Ina fata an fahimta.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Saboda haka yanzu a kuma yadda ake sallan jana'iza yanzu ina ga kamar ya dace da wannan karatu.
Eh.
Misali mutum ne ya bar duniya kamar ƙarfe 9 ko 10.
Eh.
Ya ce to a dakata sai azhar saboda a samu jama'a kuma a sa lokaci in suka dama sai su
Wannan ba daidai ba ne ba, za mu zo kansa. Annabi ya ce asri'u bil janazati, ku gaggauta gawa, ba a ɓata lokaci. Idan mutum ya mutu ƙarfe 6 na safe shikenan a jira ƙarfe 8, wannan yayi jiran awa 2, amma sai a jira har azhar, wannan kuma ya saba sunna. An gane ko? A jira har azhar, a jira har la'asar, duk wannan ya saba sunna kuma. Sai dai kawai in mutuwar ba wai ba an jinkirta ba ne da gaggaci, mutuwar sa ana shakka, kasan mutuwar da ake shakka ko ake tuhuma ko ake zargi, ana likitoci suna ta bincike kafin su tabbatar menene ya kashe shi, har aka ɗauki wannan lokacin mai tsawo. To kaga wannan ba da gangan ba ne. Ko ya mutu a asibiti, kafin a je a karɓo shi a gama komai daga asibiti a tabbatar da kaza, aka samu jinkiri, duk wannan babu laifi. Amma matuƙar yana gida ne, kara sai a bata wannan lokacin.
Wannan binciken ya halatta ne?
Kamar yaya?
Bincike din kamar
Dan akwai zargi da tuhuma ba, dan a fitar tunda adalci wajibi ne cikin musulunci. Idan akwai tuhumar cewa wani ne ya kwazanin zai ke ba su guba ya sha, idan akwai tuhumar cewa kaza, babu laifi a bincika, likitoci su duba su ga me ya kashe shi, dan a tabbatarwa mai laifi laifinsa, a kama shi da hukunci.
Assalamu alaikum.
A ba sai ko da zai kai kwanaki ba, za a yi binciken mutuwa a yi kai kwanaki.
Assalamu alaikum.
Binciken mutuwa ba a ɗaukar waɗansu kwanaki masu yawa. Sai dai kawai abin da za a ji binciken da za mu ce wannan ba za a yi ba, wanda zai bayu zuwa ga a faffarka gawa, to yana da haɗari wannan, saboda zai bayu zuwa ga keta alfarmar ita gawa ɗin kanta. A farka gawa ko a farfasa kan a ga cewa an masa duka, ina jini yake da cikin ƙwaƙwalwa, alamar duka da kaza da wannan, da yawa daga cikin malamai suna ganin bai kamata a yi wannan ba. Waɗansu su kuma suna ganin in abin zai haifar da husuma tsakanin iyalin wanda aka kashe da waɗanda ake zargin su suka yi kisa, ba inda za a gano wa yake da laifi wa ya mara laifi sai ta wannan binciken da likitoci za su yi. To shikenan, ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajib, ad-darurat tubihu al-mahdurat. Amma mutukar ba wannan ba, mafi kyau a ƙyale gawar haka. An fahimta da kyau?
Da ya sama kamar da dare ne Allah ya mashi rasuwa, kuma makabartan cikin jeji ne inda ana tsoro kamar maciji da sauran.
Sai a bari sai da safe. Idan ya mutu da daddare kuma ba za a iya zuwa makabartar ba da dare, sai a bari sai da safe. Amma binne da daddare ba laifi ba ne. Abin akwai hadisin da annabi ya hana binnewa da daddare, amma abin da yasa ya hana dan in ba a samu masu sallah ba kenan.
Amma da kanshi kuma annabi ya je ya binne wani mutum cikin dare, har ya je da fitila, an je da fitila wajen. Kun gane da kyau? Wato kenan idan da daddaren kamar yanzu ga mutane da yawa sai aka ce wani ya cika, duk adadin mutanen da ke nan sun yadda za a je jana'izar su, ba wani dalili da za a jinkirta sai da safe. Amma mutum ya mutu bayan 11, 12, mutane sun fara bacci, kila ba zai yi a je a buga makwata ku fito ku fito a je jana'iza ba, yana da wahala. To sai a bari sai da safe, da an zo sallan asuba da masu aiki shirya faɗa mutane a masallatai a sallan asuba, mutane su zo kamar ƙarfe 7 a daga an yi masa abin da ke. An gane ku kuwa haƙuri mu ci gaba. Wa an Samura ibn Jundub, wa an Samura ibn Jundub bin ibn Jundub radiyallahu anhu qala: صليت وراء النبي صلى الله عليه وسلم على امرأة ماتت في نفاسها فقام وسطها. سمرة ابن جندب yake cewa na yi sallah tare da annabi bayan annabi ala mar'atin, wata sallah da muka yi wa wata mace matat fi nifasiha, wadda ta mutu a lokacin naƙudarta, ta zo haihuwa ne ta mutu. Fa kama wasaha, sai annabi ya tsaya a tsakiyarta. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, haka Imam Ibn Hajar ya kawo shi. Bisa ga dukkan alamu kamar ya kawo hadisin ne da ma'ana, domin da na koma inda hadisin nake zaton sa inda ya ce an rawaito shi, sai na same shi da wannan lafazin: sallaitu khalfan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam wa salla ala ummi ka'ab matat wa hiya nufasa'u فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم للصلاة عليها وسطها. رواية البخاري da Muslim kenan. To malamai sukan yi riwaya bil ma'ana, ya kawo lafazza daban wanda ba sunan cikin hadisin ba, amma ma'anarsa ɗaya da cikin hadisin. Wallahi Allah shine abin da yake abin da yake cewa na yi sallah ta bayan annabi, wasar da yawa sallah ita ce matar da ake kira Ummu Ka'ab, wadda ta mutu lokacin da take fama na naƙudar haihuwa. Da manzon Allah ta yi mata sallah sai ya tsaya a daidai tsakiyarta, wato gagawar ta a tana alƙiblar annabi, annabi ya tsaya a daidai tsakiyarta daga bayan. An fahimta ko? Idan namiji ne kuma za a tsaya a ina kenan? Daidai kansa kenan, mace kuma daidai tsakiyarta. A wata riwaya ta Abdullahi dan Abbas ya ce wa waqafa inda azizatiha, sai ya tsaya daidai kogunta, ma'ana dai kusan tsakiya da kenan. Kun bayyana da kyau? Wato sai wannan nuna sunna a sallar gawa ga limamin da zai limanci mamaci ya san ma waye, mace ce ko namiji, dan ya san ina zai tsaya idan ya tsaya wajen sallah. An fahimta ko? To idan ya kasance gawawwakin ba ɗaya ba ce ba, sun kai biyu sun kai uku, ya mutum zai kenan? Idan gawawwaki suka kasance sun fi ɗaya, ya halatta a haɗe su kai musu sallah ɗaya, ya halatta kuma a ware su kowa a yi masa sallah su daban, a yi wannan a gama a ajiye shi, a sake ɗauko wannan a sa a yi masa sallah a gama. Idan haka haka shi ya fi dacewa. Amma in an haɗe su duka an yi musu sallah ko babu laifi, ya dace da sunna. Annabi ya haɗe gawawwaki ya musu sallah gaba ɗaya. To a irin nan idan maza da mata suka haɗu, sai zanto maza su ne suke inda liman yake, suke bi ma liman, ga gawar na farko, ga na biyu, ga na uku. In adadin su ya ƙare, mata suna inda alƙibla take, abin da annabi yake nan. Ko marwaitin hadisi ya kai ce fa wada ar-rijala mimma yali al-imam wan nisa mimma yali al-qibla. Kaga maganar je kenan. A cikin ana fuskantar alƙibla wajen sallar gawa. An gane ko? To saboda haka ko da yara ne ba baligai ba, matuƙar maza ne, to za su kasance inda liman yake, mata kuma suna can gaba, wato inda alƙibla take kenan. Haka za a jeranta su yayin da aka hada su za a yi musu sallah. Wannan duk magana da ake ana magana ne ta ja'izi. Ja'izi ne a haɗe su a yi musu sallah, in an rarrabe an yi musu ɗaya kowa tasa daban kuma duk ta yi. Ina fata mun fahimta da kyau. Sannan kuma wani abu shine sallar ɗin da muke magana akan cewa guda uku ne, to ta iya yiwa ko biyu kawai za ku yi sallar gawa, kila akwai ƙarancin musulmi a inda kuke, ko mutum ya mutu a wuri ko biyu za ku yi masa sallah, ko a cikin daji an yi hadarin mota kafin a kawo shi gari ma aiki ne, ko ga kawai ku zo ne ga nan ku yi tafiya, to sai ku biyu da za ku yi sallah ɗin nan. To a ina kamata liman ya tsaya, ina kamata mamu ya tsaya?
Malam sai ne ya tsaya.
Kaga duk kun san inda liman ke tsayawa da yake, amma tun da kuka ji an yi tambayar kun sa akwai wani kasabi, sai kowa ya shiru. Kar ya gaggawa ke. Amma in ba haka ba, in za mu yi sallar magariba ko isha'i mu biyu ni da kai, a ina liman zai tsaya kenan? Aha, mamu kuma yana ina? A yadda ya kamata kenan a yi a sunna idan mutum sallah ce suke wanda ba ta jana'iza ba, amma in sallar jana'iza ce liman na gaba mamun na baya shi kadai.
Liman na gaba, mamu na baya. Haka annabi ya yi sallah kan Umayr dan gidan Abu Talha. An zo za a yi wa Umayr sallah, masallatan su uku ne, ga annabi sallallahu alaihi wa sallam, ga Abu Talha, ga Ummu Sulaim. Sai annabi ya tsaya a gaba shi kadai mamu, Abu Talha shi kadai a baya sahu ɗaya, matarsa ita kadai a baya. Haka annabi sallallahu alaihi wa sallam. An fahimta ko? To kaga ai da a ce sallah ce za ku yi ta azhar ko ta magriba ko uku, biyu maza ɗaya mace, kaga mazan za su jiri da juna, matar tana na tana bayan su, dan namijin ba zai yi sahu da mace ba. Da ba su sallar gawa hukunce hukuncen su suna dan sabawa da abin da ya shafi salloli ne yau da gobe.
Malam, assalamu alaikum.
Eh?
Assalamu alaikum.
Mhm.
Malam, dangane da magana kan kabari ɗin nan malam.
Eh.
Da yawa da muna ganin cewar ga shi an yi hari da ginin da za a yi na blok.
Eh.
Har ma an rufe kuma sa wani garawul a kai. Sai ga shi yanzu kuma ana cewa wani garawul nan makabarta an rufe, ga shi an yi maganar ɗani da za a yi, da za a zuba kasa, kuma ga shi ga garawul.
Eh.
Me ma'anar garawul ɗin nan? Yana da kyau sani.
Da aka san me garawun din ba.
Wannan
Mare mare ɗin nan.
eh, ana so ana zuba yanzu, in ba an gama ya zuba a kai.
A kai.
Eh.
Duk dai abin da za a sa kare wuce ɗani ɗaya ko menene, kuma duk abin da za a sa kare zanto gini ne, kare wuce ɗani ɗaya kuma kare zanto gini. Gini ko da tubalin kasa aka yi shi ya zama bid'a, ballantana na siminti. Amma da an sa mare mari, an sa yashi, an sanya kasa, an sanya mafarkiya, an sanya duk abin da aka sa, kar da ya wuce ɗani ɗaya. Ka fahimta da kyau?
Assalamu alaikum.
وعن عائشة رضي الله عنها قالت: والله لقد صلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم على ابني بيضاء في المسجد. رواه مسلم. إيه؟ آه بيضاء. إن بيضاء ne sai ku gyara. وعن عائشة an karbo hadisi daga Aisha, Allah shi kare yadda a gare ta. قالت tace: wallahi ina rantsuwa da Allah, laqad salla rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tace lalle manzon Allah tsira da mutu tabbata gare shi yayi sallah alabnai bayda, bisa ga ƴaƴan bayda su biyu. Sunan wannan baiwar Allah Da'adu, amma ana ce mata bayda, lakabinta ne Da'ad bil ayn. Ƴaƴan bayda su biyu, ɗayan su Sahal, ɗayan su Suhail, kamar yadda sunayen su suke. An gane ko? Ya yi musu sallar gawa fil masjidi, a cikin masallaci. Rawahu Muslim, Imam Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. Abinda wannan ke nunawa halaccin yin sallar jana'iza a cikin masallaci idan an yi halal ne, amma abin da yake sunna ko mustahabbi a ware wuri a unguwa ko a gari na musamman don sallar jana'iza. Lokacin annabi akwai wuri da aka ware daidai babu Jibril ne ko babu jana'iz, aka ware wuri na musamman a waje da masallacin manzon Allah wanda nan ne ake yin sallar gawa. Duk wanda ya mutu Madina nan za a kawo shi a yi masa sallah, sannan a kai shi makabarta. To wannan sunna ne. Ba muna da masallatan juma'a ba, ba kuma suna da haraba ko faɗi ko jikin titi ne. Dan muka ce muka sanar muka ce duk ƴan uwa duk wanda ya mutu a kawo shi a masa sallar na tafi. Akwai alkhairi da yawa a cikin wannan. Idan aka ce ga wuri sananne, duk wanda ya ga taro ya san me za a yi, kaga za ka samu masallata da yawa. Wani ko wucewa zai ba zai bari alheri ya wuce shi ba, zai tsaya. Sama da a unguwar su ne can wani kwanance kwanance sai an yi kwatance kafin ka gane, kila ba lallai ka je ba. Ina fata an fahimta. To wannan shine yafi dacewa da sunna, ware wuri cikin gari ko a unguwa idan garin yana da girma da yawa ta yadda kila zai wahala ka tara mutane wuri guda. To ware wuri na musamman a cikin unguwa cewa duk wanda za a yi wa sallan jana'iza a kawo shi jikin masallacin sun salawa da a samu wani fili, ko jikin masallacin juma'a a samu wani fili, nan za a riƙa wa mutane sallah. Wannan babu laifi idan an yi a cikin masallaci, ja'izanci ne, yi a wannan wajen ko mustahabbanci ne. Da haka idan an yi a cikin masallaci, kada ga wata rana mutane sun yi sallan gawa cikin masallaci kace za ka yi musu inkari. Lokacin da Sa'ad ibn Abi Waqqas ya rasu, sai matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce a shigo musu da shi cikin masallaci su zo su yi masa sallah su da kansu su ma. Sai aka shigo da shi suka zo suka yi masa sallah. Bayan an gama sai mutane suke ta jita jita, sallan gawa a masallaci hadhihi bid'a, Ji waɗansu ɗan zafi. Aisha take cewa cabdija ku kuwa kuna da saurin mantuwa, wallahi tallahi ina tare da annabi yayi sallan gawa a cikin masallacin nan, ba mu ne muka fara ba. Saboda haka idan ba ku san abu ku daina saurin inkari. Haka Aisha ta faɗa musu ko abin da yake cikin ma'anar haka. An fahimta ko? Eh? Su matan suka yi sallar da daidai suka yi, daidai suka yi, wancan ta tata, wancan ta tata. Idan ma sun yi cikin jami'i kuma ba su da laifi. Wannan kuma me ke nunawa? Mata na iya mai salatul jana'iz, mata na iya yin salatul jana'iz.
Mara kamar za su bi maza a wajen sallar jana'iza su za su tsaya daga ina ne?
Kamar yaya?
Kamar za a yi sallar jana'iza.
Dan a haɗa ke maza da mata? A ba su za a baya. Ba abin kawo hadisin wannan Abu Talha ba da su? Shi da matarsa da annabi suka yi sallah waye a ƙarshen baya? To. Eh. Wannan kuskure ne. Maganar cewa gawa na jisa ne kuskure ne. Gawa ba najisa bace ba. Annabi ce al-mu'minu la yanjus. Al-mu'minu ismuhu al-mu'min sawa'un kana hayyan aw mayyitan. Annabi ce mu'mini ba najisa ba ne ba. Mu'mini ko sunan shi mu'mini, sawa'un yana da rai baya da rai dai mu'mini ne. Annabi ya ce ba najisa ba ne. Kuma tsammanin ka inda najisa ne sahabbai za su ɗauka su kai cikin masallaci shi? Inda najisa ne annabi zai ɗauki wannan ƴaƴan guda ya Ibnu bai ba su biyu ɗin nan Sahal da Suhaili shigar da su cikin masallaci. Ga shi hadisin rawahu Muslim. Magana ta kare ko? وعن عبد الرحمن بن أبي ليلى قال كان زيد بن أرقم رضي الله عنه يكبر على جنائزنا أربعا، وإنه كبر على جنازة خمسا، فسألته فقال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكبرها. رواه مسلم والأربعة. An karɓo hadisi daga Abdurrahman bin Abi Layla قال يتي كان زيد بن أرقم رضي الله عنه، زيد بن أرقم ya kasance yukabbiru ala janaizina arba'an. Zaid ibn Arqam yana cikin sahabbai, Abdurrahman bin Abi Layla yana cikin tabi'ai. Yace Zaid ibn Arqam ya kasance yakan yi sallar gawa yayi kabarbari har guda huɗu. Gawawwakin mu in sun mutu aka kira su sallah kabbara huɗu yake yi. Wa innahu kabbara ala janazatin khamsan, wata rana sai zo sai kabbara biyar. Fa sa'altuhu, sai ya tambaye shi me yasa kai biyar bayan ka saba huɗu kake mana? Fa qala, sai ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yukabbiruha, annabi ya kasance na yin kabbara biyar din, shi yasa ita ma yau na dana wata ma annabi yayi wannan ma yayi. Wannan hadisi rawahu Muslim wal arba'a, Muslim da malaman hadisi huɗu suka rawaito, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. A wata riwaya ta hadisin ma har ya ce fala atrukuha li ahadin ba'dahu abadan, ya ce annabi yayi biyar, surutun wani ba zai sa in bar wannan ba har abada, zan rinka yin biyar din lokacin da na so yi. Wannan me ke nuna mana? Halaccin yin kabbara nawa? Biyar idan an zo sallar jana'iza, ko kai huɗu yayi, ko kai biyar yayi. وعن علي رضي الله عنه أنه كبر على سهل بن حنيف ستا. An karɓo magana daga Ali bin Abi Talib, shi Ali bin Abi Talib ya zo yin sallar gawa ga Sahal ibn Hunayf, yana cikin sahabbai shi ma, sai yayi masa kabarbari har shida. Wa qala, ya ce innahu badariyun, ya ce yana cikin wanda suka halarci yaƙin Badar, wato yana faɗin falalar sa kenan. Sahal bin Hunayf ya halarci yaƙin Badar kenan. Wannan nuna ana yin sallar gawa har kabbara nawa? Shida. Rawahu Sa'id ibn Mansur, Sa'id ibn Mansur ya rawaito wannan hadisi, wa asluhu fil Bukhari, asalin hadisi yana cikin Bukhari, hadisi ne sahihi. An gane ku? A nan gurin Ibn Hajar ya takaita ko kai kabbara huɗu ko biyar ko shida. A cikin hadisan da bai kawo ba, annabi ya kabbara bakwai, annabi ya kabbara tara. Kabbara tara ita ce ƙarshen abin da ake a sallar gawa. In ka da ma kai kabarbari har nawa? Tara. Bayan kowace kabbara kana yin addu'a har ka je ƙarshe kai sallama. An gane ku? وعن جابر رضي الله تعالى عنه كان رسول الله قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكبر على جنائزنا أربعا. Jabir ya ce annabi ya kasance in ya zo mana sallar gawa yakan yi kabbara huɗu wani lokaci, Wa yaqra'u bi fatihatil kitab, kuma ya karanta Fatiha fi takbiratil ula, a cikin kabbara ta farko. Amma wannan hadisi rawahu Shafi'i bi isnadin da'if. Imam Shafi'i ya rawaito hadisin sa da'ifi ne. Ga na gabanin wanda zai zanto a madadin sa. Wa an Talha ibn Abdullah ibn Auf radiyallahu anhu qala: sallaitu khalfa ibn Abbas ala janazatin. Talha dan gidan Abdullah bin Auf radiyallahu anhu yake cewa na yi sallah a bayan Abdullahi dan Abbas sallar gawa. Fa qara'a fatihatal kitabi, sai karanta Fatiha. Fa qala, ya ce li ya'lamu annaha sunna, dan su san sunna ce. Wato Abdullahi da Abbas yana son ya nuna wa mutane ana iya yin karatun Fatiha a sallar gawa, duk da ya san a sirrance ake, amma da ya kabbara sai ya bayyana wani abu na karatunsa. Da ya gama ya ce na yi haka don ku san sunna ce, kar ku yi inkari in kun ga wani yayi. An fahimta da kyau? Dama ita sallar gawa da ka zo ka fuskanci gabas, niyya a zuci take. Da ka daga hannu ka yi kabbara, ka ɗora hannunka kan ƙirji, ba a yi masa du'a'ul istiftahi. A'a, ba kamar sallar yau da gobe bace ba. Kai tsaye sai ka shiga cikin karatun Fatiha. Idan ka karanta Fatiha, sai kuma ka sake yin kabbara, sai kuma ka yi salati ga Annabi, shi ga salatin da Annabi ya koyar shi da kansa. Idan ka sake yin kabbara, sai kuma ka yi wa shi mamaci addu'a, ɗaya daga cikin addu'o'in da Annabi ya koyar, in ka iya su. In baka iya ba, a cikin addu'ar ka dai ka tabbatar ka roƙa masa gafara, ka roƙa masa aljanna, ka nema masa tsari daga wuta. Magana ta ƙare. Duk abin da ka kulla cikin wannan a larabce ne, a menene yayi, amma dai kai yadda Annabi yayi, ka haddace salo daga cikin salon du'a'in Annabi, shine yafi dacewa, domin wa khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Idan ka sake yin kabbara, sai ka sake yin wata addu'a da zai ka roƙa masa gafara. Daga nan gurin shikenan sai kai sallama. In kabbara huɗu za ka yi, in biyar za ka yi ma dai, duk bayan ka yi kabbara addu'a za ka yi masa. In shida ma za ka yi, duk bayan kowace kabbara addu'a za ka yi. In bakwai za ka yi, in har zuwa ta ƙarshe tara, ba a wuce tara. Annabi bai yi kasa da huɗu ba, bai yi sama da tara ba. Cikin wannan adadin sai ka nemi wanne ka ga ya fi da ya fi, duk wanda kai yayi.
Assalamu alaikum.
Alaikum. Eh, jinaza shine yafi dacewa a larabcin. Har ma abin nan al-Imam ar-Razi na faɗa cikin al-Mukhtar Siha yake cewa la yaqulu al-janazatu illa al-awam. Yace ga magarin mutane suna suke cewa janaza. Yace amma a malance jinaza bi kasr al-jim in mufrad ne, amma in jam'in ne janaiz. Waɗansu kuma suna cewa ya halatta wa jihani al-fatahatu wal kasratu illa anna al-kasra afsahu. Haka suka ce kasra ta fi zama fasahar larabci, yasa nake ta jinaza. Na'am.
Malam, wannan karance-karancen da Fatiha da sauran addu'o'i ana yi ne a bayyane ko a sirrance?
A sirrance.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wasu malamai suna cewa na ƙarshe ɗin nan kafin a yi ana wai ana tsaya kankani a kalli a tausaya wa gawa, me ma'ana wannan?
Ba wata ma'ana da yake da shi. Bayan ka yi kabbaran ta kuma ya halatta kai addu'a sannan kai sallama. Addu'a za ka yi, ba wai tsaya za ka zura ga wani ido ba. Dan lokacin addu'a kake mata. Na'am.
A wajen fuskantar kiblar nan, shi ma gawan zai fuskanci kibla ne ko kuma?
Haka waɗansu malamai suka ce ita ma gawar a fuskantar da ita alƙibla. Hadisi na gaba, wa an Auf bin Malik radiyallahu anhu qala: salla Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ala janaza. Auf bin Malik yake cewa Annabi yayi sallar wata janaza, fa hafiztu min du'aihi, sai na haddace cikin addu'ar Annabi yana cewa: Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وأدخله الجنة وقه فتنة القبر وعذاب النار. Yace na haddace, na ji Annabi ya faɗi haka. To mun ce a sirrance ake, ya aka yi haddace? Ya aka yi haddace? Shi ne suka ce ai akwai lokacin da ake karatun sirrance, duk wanda ke kusa na ji, wanda ke nesa ne baya ji. Ga sahabbai da dama sun rawaito du'a istifta daga Annabi, suka ce na ga Annabi yayi kaza.
Abu Hurairah ko bai ji ba, shi kawai ya ji da annabi ya kabbara, bai san me ake ba, za a yi shiru sai can an jima idan an kama Fatiha. Sai ce da Allah me kake cewa in ka yi Fatiha kafin in ka kabbara kafin ka shiga Fatiha kana yin shiru, me kake cewa? Saboda karatun sirrance wani lokacin ana ji, illa ya ka wanda ke kusa kuma ya ba da hankalin su zai ji, wanda kuma yake dan nesa ga dan ba zai ji ba, amma bayyana kowa zai ji. Amma yanzu nan malam Zakariya da zai ce alhamdulillah rabbil alamin maliki yawmiddin, kaga zai ji ni zan ji shi, amma ku ba za ku ji ba. To wannan shi ne. To da ba na kula na zai yi ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya hukuncin ɗaukan gawa daga wani gari zuwa wani gari ko kuma
Wannan tambaya ce mai kyau. Me hukuncin ɗaukar gawa daga wani gari zuwa wani gari? Ya saba ma sunna. Duk wanda ya mutu garin da ya mutu za a binne shi. Wannan shine sunna. An je yaƙin Uhud an kare, sahabbai sun yi shahada. Jabir ya ce na ɗauki mahaifina da amina na ɗora su na lafta bayan raƙumi zan tafi cikin garin Madina, makabartan nan ta Baki, in je in binne su. Sai ga mai shela daga annabi cewa a'a, ku binne kowace gawa inda take. Ba a ɗaukar mutum daga wani gari a kai shi wani gari.
Wala wanda suke mutu a ƙasan waje ba.
Idan an samu wurin da za a saya abin ne shi a saya abin ne shi a can, shi ne yafi dacewa da sunna. Ya fi sauƙi kila sama da kuɗin tiket na jirgi da za a biya masa. Sai dai idan babu wurin da za a binne shi, ko ana ganin babu waɗanda za su binne shi bisa ga tsarin koyarwar musulunci, sai aka dawo da shi ƙasar shi, shikenan ya halatta. Ko kuma tsari na wato ainihin diplomatics ya wajabtar da sai an dawo da shi gida, sai an sawo shi a cikin akwati an kawo shi gida. Wannan kaga duk wani tsare-tsare ne wanda waɗansu suka yi mana duniya, wanda kuma muke musu biyayya a kai. Ba mu iya cewa ba haka ba sai cikin abin da muke da iko mu ce ba haka din ba. Ka fahimce ni da kyau? Amma matuƙar za a iya binne mutum a binne shi a can shine sunna, haka annabi ya nuna.
To malam, in mutum ya bar wasiya cewa na mutu abin da
Ba ta cikin irin wasiyar da za a cika wa mutum. Ba dukkan wasiya wace idan mutum ya yi aiki cikawa. Duk wanda ya wasiya da ta saba mu sunna to sai ya yi aiki da sunna a ƙyale wata wasiyarsa. Yanzu duk mutumin da ya ce ko da bayan na mutu ina da kuɗi naira 20,000, 10,000 a bayar da su sadaka ga iyalan gidan wani, 10,000 a ba masu cin gado na, kaga ba za a yarda ba. Sai mu ce masa to abin da muka sani a musulunci, ko bayan ya mutu, abin da muka sani a musulunci ana yin wasiya da 1/3 ne. Yanzu kai kawo wasiya da rabi, kaga yayi yawa, sai mu dawo da shi 1/3. In za mu kasa naira 20,000 gida uku, nawa za mu bayar kenan? 6,000 da wani abu. Shi kenan sai mu bar sauran ga magada. Duk wanda ya bayar da wasici wanda ya saba mu sunna ba za a aiki da wasicinsa ba. Haka idan mutum ya bar wasici ya ce ko da bayan na mutu a ɗauke na kai ni garinmu, a ɗauke na kai ni kaza, a ɗauke na kai ni kaza, wannan baya cikin wasiya da take tilas zartaswa. Kun gane da kyau?
Assalamu alaikum malam.
Eh,
A dangane da ainihin karatun koyi ɗin nan.
daidai yake da mutum ya ce idan bayan na mutu a zo a yi waina ta buhu kaza na alkama na kaza na shinkafa na araba kaza, ce wannan wasiyar ba a zartar da ita. Ya halatta ya masa sadaka, amma dole sai da wannan abin da ya tsara. Da kace?
Dangane da karatun koyi ɗin nan.
Eh,
Kenan kan da aka karanta da yanzu ya saba da ainihin yadda malamai suke bayani cewa in kana karatu a koyi ba a son ma ainihin sunan ta gani suke faɗa.
wannan ijtihadi ne suka faɗa.
Salamu alaikum. Ana me yake hukuncin addu'a uku da ake yi wa mamacin da ya
Ban gane ba.
kamar in ya rasu kamar bayan kwana 3 akan addu'a ya masa addu'a.
Bai dace da sunna ba. Ita bai dace da sunna ba wannan. Addu'a da ake ta kwana 3 ko ta 7 ko ta 40 ko ta shekara, duk wannan ba sa cikin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An yi wa annabi rasuwa lokacin rayuwarsa. An yi wa sahabbai da dama rasuwa, amma ba a samu suna irin wannan sadakokin da muke na yanzu ba. Wannan sadaka ta 3 da ta 40 da ta 7 da ta shekara dukkanin su bid'a ne, ba sa cikin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita sadaka an shar'anta ta, ɗa na iya wa mahaifinsa sadaka daga ranar da ya mutu har zuwa shekara 100 masu zuwa. Amma iyakance lokaci cewa ta 3, ta 7, ta 40, ta shekara, wannan shine bid'a. Da zai ƙyale ƙofa buɗe ba tare da iyakance lokaci ba, ba tare da iyakance adadin kwanaki ko awanni ko watanni ba, wannan shine sunna. Ya bar ƙofa a buɗe, duk lokacin da ya samu waɗansu yan matsabbai masu kauri ya tuna mahaifinsa ko mahaifiyarsa, ya bayar sadaka a ce a ba su ladan, wannan ladan zai kai har kabarin su, kamar da hadisan annabi suka nuna.
Amma menene na ware kwana 7, na ware kwana 3, sarkar uku da sarkar wannan kaza kaza. Dan wannan sarkar za ka ga cewa ba wani buƙata ake biyawa ba, malamai ake biyawa. Waɗansu malaman kuma su ma suna da kuɗi, ba haka ba ne ba? Da yawa akwai malamai malaman bid'a da dama masu kuɗi miliyoyi. Akwai malamai da suka yi mutuwa a Kano, wani malami ya mutu an samu naira miliyan 40 a gidansa, malamin bid'a ne. Amma kaga duk muridai suna ta kawo ana ta kawo muridai kuma suna ta kawo masa hadaya fa. Duk da haka za a kawo masa zakka kuma ya karɓa. Za a kawo masa hadaya, eh, shi ba zai bayar ba. Idza masahu alkhairu manu'a wa idza masahu sharru jazua wa idza masahu alkhairu manu'a. Haka yake shi dai abin da ya sani kawai shi dai a bashi, amma shi bai san ya bayar ba. Idan kayan magana kuma ya ce shi jikan annabi ne ko yana son zuriyar gidan annabi sai ka ce to ai in kai jikan annabi ne bai kamata ka saba kakanka ba, dan kakanka ya fi kowa kyauta a duniya. Ya kamata koken ɗaya gajuwa gaji ubansa, ai uba kaka ne da nufin shari'a da nufin musulunci, uba kaka ne, dan haka yake cin abin da uba ke ci lokacin da uba baya nan. Wal jaddu mislu al abi inda faqdihi fi hawzi ma yusibuhu wa maddihi. Kai ya babu rabon gado. To don saboda haka idan kai kana takamar jikan gidan annabi ne, zuri Ahlul Bait ne ko sharifai ne, to kakanka baya cin sadaka, bayarwa yake. Da ma sai mutum ce shi jikan gidan annabi ne, sai sa jaddara, karfa mai jaddara ce da shi nake nima Allah, sai sa jaddara ce shi jikan gidan annabi ne, a ba shi dan girman kakansa. To kaga wannan duk ya saba sunna. An bai da ku da haka kaga idan aka take ce wannan sadaka ta uku da ta bakwai da ta waɗansu sanannun mutane ne ake ba. Talakawan da suke zuwa wajen ana bin su ne da kwandala da fitika, kwandala fitika, amma ta hanyar malaman da ke zaure da rawani su sai a ba su mai kauri. Shi yasa kake ganin bambancin saurin zuwa ko rashin saurin zuwa su dangane da waye ya mutu. Idan babban attajiri, babban mai mulki ya mutu, dukkan malaman garin nan sai sun taru a wajen. Amma idan wani ne ya mutu wanda yake ƙaramin ma'aikaci, malamin makaranta a sakandare, tela a kasuwa, wanda da ake ganin kamar wani ƙaramin mutum ne, ko wanda ake ganin ba da kuɗi da yawa, ba shi ba ne ba, sai a ga cewa to malamin makaranta da tela da mai kasa da mai littafi me suke da shi, ba wani. Kaga ba za su zo ba. Haka za su gani ba za su zo ba. To abin da ba sa manta shi ne ita abin da ya shafi jana'iza kana zuwa ne dan lada. Manzala sun ce duk wanda ya zo aka yi wa ɗan uwansa musulmi sallah da shi ta gawa yana da kira, wanda bayan an yi sallar kuma ya raka gawar aka binne da shi ya dawo, za a haɗa masa kira sani. Sai sahabbai suka tambaye kira sani, sai annabi ce kowanne wani yanki ne na lada ya fi girman dutsen Uhud. Abdullahi dan Umar da ya saba, ko shi ko Abu Hurairah ɗaya daga cikin su, Abdullahi dan Umar da ya saba da an ce wani ya rasu sai maza ya je wajen, yana masa addu'a ya je ya rauna ya koma ya tsaya, da aka fito aka yi sallah, in za a kai gawa shi sai ya tafi sa gida. Sai wani ya ce masa ai kai ka yi tuya ka manta da albasa, ba a zuwa makabarta da kai sai ai da aka zo ba na samu kira na bi sai ka bar ni kira din guda biyu na biyu. Yace me yake ce ko masa hadisi? Sai Abdullahi dan Umar tashi yana karkade kura daga hannunsa na cewa tabbi lalle mun tauka hasara, laqad farratna fi qararita kathiratin, laqad farratna fi qararita kathiratin. Yace hakika mun yi sakaci, qirat qirat ba da ya wuce mu. Yaso nawa na je sai dai yi sallah kawai ba na tsaya abin da ni. To kai liman ko kai ne mabiyi ko kai ne muridi ko kai ne shehi, wannan ake so ya kai ka qirata ne. In ma kai jika annabi ne kakanka abin da yake qirata ne zaka samu, me zaka za ka karɓi sadaka kuma? Atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Yanzu sai ka gwamnati sai gara a baka waɗansu abu wani hasafi da za a maka sadaka a maimakon waɗannan karare. To abin da ya kamata kowane musulmi ya sa a zuciyarsa kenan. Dan haka duk wanda ɗan uwansa ya rasu, mahaifinsa ya rasu, babban abin da za ka yi masa a matsayin ka na ɗa na gata, sadaka addu'a, sadaka addu'a. Duk lokacin da kake da wannan sabbai sadaka. Irin zumuncin da ya saba sadarwa lokacin da yake da rai, ka ci gaba da sadar da wannan zumuncin. Yana ba waɗansu taimako, kana da abin taimakon ka yi, kana da wanda zaka nika sama da wanda yake ka yi, ba ka da shi ka je a ga fuskar ka a wajen.
Yana da zumunci da sauran mutane, ka je wannan wurin a ganka a wajen. Duk wannan idan kana yi dan ci gaba da abin da mahaifinka ya faro na alkhairi, kana tara masa lada cikin kabari, kuma kai ma kana tara kanka lada. Bai kamata mutum ya sakaci da wannan ba. Kuma kai ba wanda ya kamata yawa mahaifinka addu'a kai sama da kai. Kaga mutane suka yi wani jahilci, sai su ɗauka ka ɗauka ka ba malamai kuɗi su yi addu'a. Allah ba na malamai ba ne su kaɗai, na kowa da kowa ne. Kuma shi Allah ce ne yayi ujibu da'watad da'i idza da'an, ina ansa kiran mai kira da zaran ya kiraye ni, bai ce ba dole sai malami. Falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Wallahi tallahi wani lokacin malami na iya roƙon Allah, Allah ya ƙyale shi dan bai cika sharuɗa ba. Kai da ba malami baka roƙi Allah ya biya maka bukatanka, saboda bai cika sharuɗa ba. Kai ko ka cika sharuɗa. Malanta in ba a gwama ta da aiki ba, amfanin ta baya da yawa. Ilimi shi ne a haɗa shi da aiki. Matuƙar ilimi ba aiki da shi ba da amfani. Shi yasa ilimin malaman bid'a galibi ba musu amfani, dan ilimin daban kuma aikin sa na rayuwa daban. Duk idan ka bi su tun daga ahalari za ku yi ta yi, babu ko fasali ɗaya ba za ga ana aiki da shi ba. Kai ne za ku zo ku ce fasalun fi salatil istisqa'i, sallar shayar da fari, sallar roƙon ruwa, sallar kaza, sai a koya maka ga yadda annabi yayi ta, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Shikenan kana nan sai a yi fari a garin ku baka taba ganin an yi ta ba kuma. Sai a fita roƙon ruwa irin na gargajiya. Salatu kusufi shamsi, salatu kusufil qamari, kisfewar rana, kisfewar wata, ga sallar da ake yi. Sai ka ga an kisfewar rana a garin ka, sai ga yara suna tafiya cikin gari suna zikiri la ilaha illallah, la ilaha illallah, ko a zauna ana karanta ashafa, ko ana karanta shiriniya, ko ana karanta dalailu. Tun daga ahlari bai fara yin aiki da ahlari ba, ina zai je aiki da hadisin annabi? Duk abin da kuka karanta ku kun karanta kawai don neman tabarruki, amma ba za a yi aiki da shi ba. Haka malamin bid'a aiki. To Allah ya kyauta. Wannan hadisi na Auf bin Malik radiyallahu anhu ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah bisa ga gawa, fa hafiztu min du'aihi, sai na haddace cikin addu'a sa ga abin da yake cewa Allahumma ighfir lahu warhamhu, ya Allah kai masa gafara, kai masa ka ji kansa, wa afihi wa'fu anhu, ya Allah kai masa ka warkar da shi, shine wa afihi kenan, ka warkar da shi daga dukkan dai daga can gurin kanshin gidan aljanna zai rinka kawowa har cikin kabarinsa. Kaga an yalwanta masa, sai da annabi ke roƙon masa wa wasi mudkhalahu, a yalwanta masa mashigarsa, wato kabarinsa kenan. Waqtilhu bil ma'i was salji wal barad, in ko mutum ya kasance ya kasa ba da ansa, munafiki ne ko kafiri ne, duk tambayar da aka bai ba da ansa ba, sai a matsayi kabarin. Annabi ce hatta takhtalifa adla'u, har sai hakarkarinsa sun saba da juna, na dama da hagu sun haɗe sun matse da juna. Allah ya tsare mu. Waqtilhu, ya Allah ka wanke shi bil ma'i was salji wal barad. Al ma ruwa kenan, as-salji kankara kenan, al barad kuma girgije, irin ruwan da ke zuwa daga sama kenan, ko kankara da ke zuwa daga sama. Wa naqihi, duk wannan kamar taukidi ne na a tsaftace mutum daga zunubi, a wanke shi daga zunubi. Shi yasa annabi jeranta wannan abun, amma ba dan ana wanke zunubi da ruwa ba, amma annabi yayi dan kusanto da hankali kai na mai saurare. Wa naqqihi min al-khataya, ya Allah ka tace shi daga kurakurai, kama yunqqa thawbul abyad min ad-danas, irin yadda ake tsaftace farin tufafi daga datti. Wa abdilhu daran khairan min darihi, ka musanya masa wani gidan da yafi gidansa na duniya da ya bari. Wa ahlan khairan min ahlihi, ka musanya masa waɗansu iyalan da sun fi alheri sama da na gidansa na duniya da ya bari. Wa adkhilhu aljanna, ka shigar da shi aljanna. Wa qihi fitnatal qabri, ka tsamar da shi daga fitinan kabari, tambayoyin da za a yi mishi samu cin nasarar ansawa. Wa azaban nari, ka tsamar da shi daga azabar wuta. Irin abin da annabi ke faɗa kenan. Kama idan ka haddace, lokacin da ka zo za ka yi sallan gawa, kai ne liman, kai ne mamu, ka iya karanta wannan. An gane ko? Wannan hadisi rawahu Muslim. Wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu Huraira, Allah shi kare da a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza salla ala jinazatin, in ya sallar gawa, ya kulu, ga irin abin da yake faɗa a wani lokacin: Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina wa zakarina wa unsana. Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala al-islam Wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu ala al-iman. Allahumma la tahrimna ajra wa la tudillana ba'da. Ga abin da annabi ke faɗa, ya ce Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina, ya Allah kai gafara ga rayayyunmu da matattunmu, wa shahidina wa ghaibina, kai gafara ga wanda ya halarci wannan wuri namu yanzu da wanda ma baya nan yayi giyabi, wa sagirna wa kabirna, kai gafara ga yaranmu da manyanmu, wa zakarina wa unsana, kai gafara ga namijinmu da ko matanmu. Allahumma man ahyaytahu minna, ya Allah duk wanda ka rayar da shi cikin mu, fa ahyihi alal islam, ka rayar da shi bisa ga musulunci. Wa man tawaffaytahu minna, dukkan wanda ka karɓi rayuwarsa cikin mu, fa tawaffahu alal iman, ka karɓi rayuwarsa bisa ga imani. Allahumma la tahrimna ajra, ya Allah kar ka haramta mana ladansa, ma'ana ladan da za mu samu sakamakon abin da muke masa na sallah. Wala tudillana ba'da, kar ka batar da mu bayan shuɗewarsa shi, ma'ana ka tsayar da daga mu kan tafarki madaidaici. Wannan hadisi Imamu Muslim ya ruwaito shi, wal arba'a, haka ya ce rawahu Muslimun wal arba'a. Amma da na bincika hadisin, Imamu Muslim bai ruwaito shi ba. Haka waɗanda ya da'awar sun ruwaito shi, dan an ce arba'a, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah ko? To gaskiyar labari shine Abu Dawud ya ruwaito shi, an gane ko? Haka Imamu Tirmidhi ma ya ruwaito shi. Amma maganan cewa abin nan Nasa'i da abin nan ba su ruwaito shi ba, an gane ko? Abu Dawud da Tirmidhi sun ruwaito, amma Nasa'i da Ibn Majah ba su ruwaito ba. Sannan Hakim ya ruwaito shi, haka Imam Al-Baihaqi, haka Imam Ahmad bin Hanbal da sun ruwaito shi. Hadisi ne sahihi, kawai jingina shi zuwa ga Muslim shine aka sami tangarda. Wannan yana daga cikin wahami da kowane malami ka iya yi. Me kake cewa?
Wannan addu'a da kai na farko na mutum zai iya yin ta kabbara na uku, wannan na huɗu maimakon mutum ya yi ta na huɗu.
Eh, kai kabbara ta farko kai Fatiha, kai kabbara ta biyu kai salatin Annabi, da kai kabbara ta uku sai kai addu'ar da muka fara yi ta farko, da kai kabbara ta huɗu sai kai wannan da muka yi kuma sai kai sallama. In kabbara huɗu zaka yi, idan zaka yi kabbara sama da haka ya halatta ka maimaita waɗansu daga cikin addu'o'in. Maimai ba laifi ba ne ba, an fahimta ko? Baya ga wannan akwai waɗansu addu'o'in daban kuma dukkan su sun tabbata cikin sunna. Zan karanto mana tun da kaset na ɗauka, ko da babu shi a littafi, wanda ya samu kaset ɗin zai taimaka, wannan zai taimaka masa ya ji su a kaset. An gane ko? Daga cikin su akwai faɗin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Aha, wannan mun karanta ta, Allahumma ghfir li hayyina wa mayyitina wa hadra. Akwai faɗin Annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa Allahumma inna fulan ibn fulan fi zimmatika wa habli jiwarika faqihi fitnatal qabri wa adhaban nari wa anta ahlul wafa'i wal haqqi faghfir lahu warhamhu innaka antal ghafurur rahim. An gane ko? Wani lokaci Annabi na faɗin haka, Allahumma inna fulan ibn fulan, ya Allah lalle wani dan wane. Wannan idan yana ka san sunan mamacin kenan. A ce ya halatta idan ka kira ka sallan gawa ka tambaya ya sunansa idan zaka yi wannan addu'ar. Idan an faɗa ma ya sunan mahaifinsa, kila lokacin da zaka yi wannan tambayar wanda bai san abin nan bai zarge ka, to me na tambayar sunansa kuma yanzu? Kai ku ga abin da kake so ka ce Allahumma inna fulan ibn fulan. An gane ko? Ya Allah lalle wani dan wani fi zimmatika wa habli jiwarika, zuwa ƙarshe. Na biyu ko ka ce Allahumma abduka wa Ibnu amatika ihtaja ila rahmatika wa anta ghaniyyun an azabihi in kana muhsinan fazid fi hasanatihi wa in kana musian fatajawaz anhu. Mutum zai iya wanda idan yana so, ko wannan ko wacce, duk wannan ƙari ne akan waɗanda muka karanta da su. An fahimta ku? Na'am.
Kamar malam ɗazu maganan fitila da aka yi bayani.
Eh. Eh.
Kamar wanda suke cewa kada a je janaza ɗin cikin dare.
Eh.
Saboda duhu da ke ciki, kuma gashi manzon Allah ya hana haskaka fitilu cikin masallaci.
Eh, cikin masallaci?
A cikin makabarta kai. To saboda wannan hani ne suka ce to tun da cikin dare dole ne sai an je da fitilu, kuma za a shiga cikin wancan hani ne. To shine wani aka fara da shi ya ce hujjan da ya sa kenan.
Kana nan muka fara darasin?
Na.
A wannan daren kana nan?
Eh, na.
Amma baka ji na kawo hadisi Annabi ya binne wani cikin dare ba kuma har ya je da fitila.
Eh, wancan annabi ya hana wancan suka ce dan ba a samu mutane da yawa ba, yadda suke jami'in hadisan kenan. Saboda dare akwai tsammanin rashin samun taro da za su yi masa sallah su yi masa addu'a. Da haka sai aka ce a bari sai da safe. Amma matuƙar an samu adadi shikenan. Har na buga mana misali na ce kamar yanzu a ba mu labarin mutuwar wannan uwa, dukan mu nan muka samu ya tashi mu tafi. Kaga ba wani dalilin abin da, amma idan an kai 12 ƙarfe 1 da dare, kaga ba za a je a buga mutane gidaje ba. Na buga wannan misalin.
To wai iya haskakawa na ado ne aka hana misali?
Dama wannan haska ado ai bid'a ne, dan al'adar nasara ne a kunna fitilu a cikin makabarta dan ado, wannan bid'a ne. Ka fahimta ko? Da Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Aga wato mana wajen addu'ar da manzon Allah ya wa Abdul khairan ahlan khairan min ahlihi. Ana iya wa mace?
Eh, da zai hana.
Da kuma ina magana da wasu ka cewa idan mace ne ba a mata.
Saboda ita ba ta da ahali. To lokacin da suka shiga aljanna tare, matsayinsa a duniya da lokacin da yake cikin aljanna wanne gori? To eh, amma da na ji kasancewarsa shi a duniya da lokacin da yake cikin aljanna wanne gori? Ta roki abin da ya wannan, ta roƙa kenan, ta roki abin da ta samu kenan, ta samu abin da ta roƙa kenan. Ka fahimta? Na'am. Wa alaikum salam.
Shi namiji na iya kasancewa gare su mata da yawa, amma mace maza da yawa su kasancewa gare ta.
Ba ta iya kasancewa gare ta. Eh, to dama to me ya roƙa mata ba ahali ba? Yanzu misali idan mace, idan aka ce ai ana wannan maganar ne saboda kasancewar idan mijinta ya shiga aljanna, don wannan ana maganar idan ya shiga, ga bai samu shiga ba, wannan wani abu ne daban dama. To kaddara ya shiga amma ba shi kadai ne mijinta ba, wata ta yi aure har so uku ko so huɗu ko so biyar, kaji wani ma ce wata ta yi so 10. To kaga kuma mukaddara dukkan su dama musulmai ne, ko mukaddara dukkan su sun shiga aljanna, kaga dai ita ɗaya ce. To mafi alherin cikin su ba shi ke roƙa ba, aka roƙa mata ba. To ta iya yiwa sun shiga aljanna su duka, wannan na nan, wannan na nan, wannan na nan. To ko da ke akwai dalilai da suke cewa wanda yake mijinta shine ne wanda ta mutu ƙarƙashin igiyar aurensa. Akwai kuma waɗansu riwayoyin da suke nuna a za a nemi waye ya fi hali na gari cikin su, to shine mijinta. Amma dai dalilan da ke nuna cewa mijin ƙarshe shi za ta zauna da shi cikin aljanna, wannan suna da ƙarfi ƙwarai da gaske.
Assalamu alaikum.
Yasa Ummu Darda da mijinta ya mutu ba ta yi aure ba. Aka ce me yasa? Ta ce ina son, ba na son a canja mu wani namijin gidan aljanna, shi nake so mu zauna tare.
Assalamu alaikum.
Alaikum.
Malam, bawon addu'o'i nan.
Eh.
Ina matsayin asalin addu'ar mu yau da kullum da muka saba yi a matsayin abin da ke kara dagawa?
Eh.
Wanda ke cikin littafin fiqh.
Waɗannan addu'o'i da suke cikin littattafan fiqh, duk wanda ya su a sallar gawa sallarsa ta yi. Ai tun da mun faɗi wannan, muka ce in ma za ka iya ƙulla larabcinka, babban abin da ake so da ka roƙa masa gafara, ka nemi tsari daga wuta gare shi ko? To duk abin da ka faɗa yayi, da Hausa ne da menene yayi, amma dai khairul huda huda. Tun da mun faɗi wannan sai dan gengedi kake.
A malam, ko matsayin abin da kana faɗa shine ko matsayin tunda sun karantar da ita, misali suna kawo ta abu a mazhabin Malikiya.
Eh.
Ita ɗaya, ita ɗaya, ita ɗaya. Na tsammanin cewa ko an ɗaga ta ne zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
A za ka ji waɗansu lafazan sun dace da cikin nan, amma jerin gaba ɗayansa ba za ka samu hadisi a kansa ba. Amma kalmomin waɗansu jumlolin duk sun shiga cikin waɗansu hadisai sahihi.
Amma na cikin Izziya mana ya kawo wanda ya dace da hadisi.
Shikenan, shikenan.
Kuma kafin farko ma sun yi bayani cewa sun takaita Allahumma ghafur warhamhu, suka ce wannan kaɗai ya wadatar, duk abu da za a yi, duk sauran wani abu ne daban.
To.
Ko abin da ba su.
Wannan shine dai. Wa anhu radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala, an karbo hadisi daga Abu Hurairah, Allah shi kare da a gare shi, ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sallaitum alal mayyit fa akhlisu lahu du'a. Idan kuka yi wa mamaci sallah, ku keɓance shi da addu'a. Ma'ana in za ku yi masa sallah, ku tabbatar kun keɓance shi da addu'a. Kar ku yi sallah ku kare zan to bata ƙunshi addu'a gare shi ba. Rawahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya rawaito shi, wa sahahahu Ibn Hibban, Ibn Hibban al-Busti ya inganta shi, haka Ibn Majah ma ya rawaito shi. Hadisi ne hasan.
Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisi daga Abu Hurairah ya ce daga manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce asri'u bil janazati, ku yi gaggawa da gawa, fa in taku salihatan fa khairun tuqaddimunaha ilai. In wannan gawar ta zanto ta mutum ne mai aiki na gari, to ku yi gaggawar kai ta, alkhairin ta kenan, gaggawa sai zanto alkhairi ne gare ta. Wa in taku siwa zalik, in ko ba mutum ne ta gari ba, fa sharrun tad'unahu an rikabikum, to kuma ku saukewa kanku sharri kare da ku. Gaggawa dai ce daga cikin biyu, ko mutum na gari ko mutum ba na gari ba. In na gari ne bai kamata ku masa jinkiri ba, dan lagwada tana tun tana jiran sai tun cikin kabarinsa da bushara. In ko mutum ba na gari ba ne ba bai kamata ku kuma ku yi ta ajiyar sharri ba a gida. Ashe malam ka ga hikimar mai asri bil jinazati, da haka ake gaggawar a tafi, ba a cewa a tsaya a bata lokaci, sai fa duk abin da larurar tilasta a jira, to wannan wani abu ne daban. Amma jira sama da na kima, ana jiran sai waɗansu sun zo daga Kano, wani daga Abuja, wani daga Lagos. A'a, duk musulman garin nan idan aka tara sosai sama da an yi ce da kowa ya zo shi kenan.
To bisa ga ɗaukar gawa da ko za a kai ta za a mata sallah ko kuma lokacin za a kai ta kabari.
Eh.
Shin a kafaɗa ake ɗauka ko kuma riƙon wulbaro ake yi wa?
Gashi ya ce fa sharrun tad'unahu an riqabikum, a gaba da ake ɗauka.
Eh, ina na faɗa saboda a yi nasiha wa mutane, galibi za ka ga riƙon wulbaro ake wa gawa.
Eh, kaga ya mummuni kuma har bayan mutuwarsa ai yana da kima da daraja, ya kamata a kimanta shi, bai kamata a ɗauki gawa kiriri kamar ka turo wata amalanke ba haka, ya kamata akan kafada. Na'am.
Malam, akwai maganar da kai na bayan nan dangane da macen da ta rasu a hannun mijinta da kuma mazaje suka rasu a hannunta ko kuma ita kanta. To wani malami yana cewa idan mace ta yi dace ta samu maza biyu ko uku wanda yake suka rasu kuma ita tana nan raye, kuma duk sun yi rayuwa da ita irin ta musulunci. To idan ita ta mutu a hannun wannan mutumin, to ya amsa fatawa da cewa ranar lahira wannan mijinta na farko shi za a ba shi ita. Sannan kuma sauran kuma biyu ko uku za a yi halitta ne kamanta a raba wa wannan.
Wannan baya da dalili ko na zizun kwabo. Ka fahimta ko? Wannan baya da dalili ko na zizun kwabo. In ka samu hadisi akai to da'ifi ne.
Malam, haka ne.
Wa anhu radiyallahu anhu qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da mace tabbata gare shi ya ce man shahidal jinazata hatta yusalla alaiha falahu qira. Dukkan wanda ya halarci gawa har aka yi masa sallah da shi to yana da qirati guda ɗaya. Wa man shahidaha hatta tudfan falahu qiratani, wanda ya halarci gawa har aka binne ta tare da shi to yana da qirati biyu. Qila wa mal qiratani, sai aka ce menene qirati biyu? Kala, sai annabi ya ce mislul jabalain al-azimaini, ai kamar manyan duwatsu ne guda biyu na lada za a bashi. Muttafaqun alai, Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito. Wa li Muslimin, arwayan Muslim kadai, hatta tuda fil lahdi, wanda ya halarce ta har aka binne, a makon hatta tudfana, hatta tuda fil lahdi, har aka sanya ta cikin kabarinta. Duk dai ma'anar ɗaya ce ai. Walil Bukhari aidan, wannan da yake nuna mana falalan halartar sallar jana'iza da kuma halartar binnewa din, abubuwa ne masu lada da bai kamata musulmi ya sakaci da su ba. Walil Bukhari aidan, ya haƙuri mu jana, min hadisi Abi Hurairah radiyallahu an man tabi'a janazata muslimin imanan wa ihtisaban wa kana ma'aha hatta yusalla alaiha wa yufragha min dafniha fa innahu yarji'u bi qiratayn kullu qiratin mislu jabal Uhud. A riwayar Bukhari daga Abu Hurairah ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda ya bi gawar mutum musulmi yana mai imani da Allah, yana mai neman lada da ya je bin gawar nan, wa kana ma'aha hatta yusalla alaiha, yana tare da gawar har aka yi mata sallah, wa yufraga min dafniha, har aka kammala binne ta, fa innahu yarji'u bi qirataini, to wannan zai dawo gidansa da qirati biyu, kullu qiratin mislu jabal Uhud, kowane qirati ɗaya kamar girman dutsen Uhud kenan. Me kace?
Kan misali limamin a wajen sallan gawa, kan misali limamin zai raka'a a zai kabbara tara ne. Sai kai ka zo ka samu kabbara uku a ciki. Za kuma ka yi magawan sauran ne ko kuma?
Wannan na cewa idan limami ya yi adadin waɗansu kabbarori, kai ka zo ka samu wani adadi sai aka yi sallama, za ka cika ko ba za ka cika ba? Waɗansu malaman suka ce za ka cika kabbarorin da suka wuce ka, waɗansu suka ce in yi sallama kai sallama shikenan, addu'a ce dama ba sallah ba ce sai ka rama rakawoyin. Wannan magana kuma tana da ƙarfi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, me gaskiyar magana cewa idan mutum ya rasu kuma ya bar 'ya'ya mata, idan mutum ta kasance saliha tana biyayya wa mijinta, sakamakon biyayya wa mijinta ɗin da take yi zai sa a gafarta ma shi baban nata, ko kuma zai samu wani ya dinga samun alheri, wato wani lada a kabarin.
Akwai abin da yake makamancin haka, ko da ba wanda ka faɗa cikin tambaya ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna dukkan wanda ya tarbiyyanci ƴaƴa mata uku, Ubangiji ta'ala zai sa su zama sanadiyar fansar shi daga wuta. Wata ta ce ko mai biyu, annabi ce ko mai biyu ma. Wato su ƴaƴa mata suna da falala ga wanda ya tarbiyyanci su tarbiyya ta musulunci, sawa'un an yi musu aure yana da rai ko ba yi musu yana da rai ba, matuƙar ya ba da gudunmawar tarbiyyar su. An gane ko? Ba wai haihuwa kaɗai ba, tarbiyya. Wanda wannan shine babban abin da ya kamata mutane su kula. Galibi mun haddace hadisin takasaru tazawwaju takasaru, ku yi aure ku yi yawa, amma ba ma kiyaye abin da ya shafi tarbiyya din, kula da tarbiyyar yara din.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kawai wasu masu suna ce yana cikin hadisin manzo kan mutum ya mutu shi mamacin salihi ne. Ana iya ɗaukar gawan shi zai ta kafada. Amma mutumin din ba salihi ba ne, ba mutumin ƙwarai ba ne. Ina ganin kasa da
Ban gane ba, ban ji wannan tambayar ba.
Ana in mutumin din salihi ne.
Eh.
Ana ɗora shi a kafada. Eh, amma ba salihi ba ne, ba mutumin ƙwarai ba ne.
Waye ce haka? A wannan hadisin ya nuna mana in ma salihi in ba salihi ba dai aka faɗa yake. Da ya ce in salihi ne kuna gaggawar kai shi kabarinsa, in ma ba salihi ba ne sharrun tazawuna hu an riqabikum, kuna gaggawa ne dan ku je ku sauke sharri daga kafaɗan ku.
Assalamu alaikum.
Aha, alaikum salam.
Malam, kamar wayanda idan aka tafi bisa gawa, wasu za ka samu za su je suna ziyarar wasu kaburbura daban-daban har sai an gama abin nan bisa wannan gawa din, su kuma su zuwa tafi su za su iya samun wannan ladan kirani ne.
Ba dai an je da su wurin magana ta kare, matuƙar an je da su makabarta suna da wannan ladan. Sai dai abin da za a koya mutane shi ne idan an je da mutane makabarta so ake su tsaya su ga yadda za a binne wancan gawar, hankalin sai taru a nan gurin, dan a nan ne wa'azin yake. Kaga mutumin da jiya ko shekaran jiya kila kuna tare da shi, amma ga shi za a zo a sa shi cikin ƙasa a binne kuma a tafi a bar shi. Ka yi tunanin wannan ita ce makoma ta a gobe ko jibi ko nan da minti 10 masu zuwa. To wannan ya fi ɗaukan wa'azi din.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, idan gawa ta zo kun yi sallah da farko, idan ta zo da yawa haka, za ku iya sake yin sallah wannan gawa ko kuma a'a?
Ja'izi ne, ya halatta maimaita. Waɗansu sun zo sun yi sallah kuma ga gawar tana nan gurin, ko kuma kun zo da yawa, ya halatta ku maimaita, addu'a ce. Amma su da suke sun ɗauke wajibcin, ƙarin da za ku yi wannan ja'izi ne. Kun fahimta da kyau? Kana ɗauka wancan ba ta yi ba. Sai dai duk wanda zai zama liman cikin ku ya zanto ba da shi aka yi wancan sallar ba.
Amma wanda sai su sake zuwa a yi tare da su sun suna nan da.
Shine abin da yake sunna. A'a, ba a ce su maimaita ba. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri da tunda kuna da yawa. Wa an Ummi Atiyya radiyallahu anha qalat nuhina mun kirtire wani ko wa an Salim an abihi, an karbo hadisi daga Salim, shine Salim dan gidan Abdullahi Ibn Umar kenan. Shi kuma ya karbo daga mahaifinsa Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma annahu ra'a an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam wa Abu Bakr wa Umar. Abdullahi dan Umar ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ga Abubakar, ya ga Umar, wa hum yamshuna amama al-janazati, suna bin bayan gawa, suna tafiya a bayan gawa. Rawahul khamsa. An gane ku?
Amma
Amama kai a gabanta, a gaban ita gawa. Rawahul khamsa wa sahahu Ibn Hibban, wato Ibn Hibban ya inganta shi, wa allahu an-Nasa'i wa ta'ifatun bil irsali. Waɗansu malamai kamar Imam an-Nasa'i da waɗansu malamai suka ce hadisi ne mursal, mursal kuma da'ifi ne, amma bincike ya nuna hadisi ne sahihi, da awarsu da suka yi ba a sallama musu ba. Abinda wannan ke nunawa, kai mai tafiya makabarta a ƙasa in kana bin gawa kana da yanci na ka bi ta daga baya, ko kana gaba ana biye da kai da gawar, ko kana dama ko kana hagu. Amma idan mutum na kan abin hawa to dole sai dai ya bi gawar nan a baya, shine sunna. Mai tafiya a ƙasa yana da yanci yayi gaba Gawar ta bi shi baya, yana dama, yana hagu, yana baya, duk wanda ya yi. Amma duk wanda yake kan abin hawa to tila da tsayawa gawa ta wuce ya bi ta baya. Wannan shine sunna. An gane ko?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A nakan ga wasu wani manyan mutane suke zo wajen wasiya cewa idan sun mutu a binne su a wuri kaza. To malam, ya bambanci ina falalan binne su a gidajen su maimakon binne su a makabarta?
Duk wanda ya mutu ka'ida ana binne shi a makabarta ne. An gane ko? Wannan shine abin da ya dace da sunna. Ba wani sahabi da ya mutu da aka binne shi gidansa lokacin annabi. Kowa ana kai shi Baqi al-Gharqad. Wanda duk ya mutu Madina to yana Baqi, amma ba a binne mutum a gida. Ko da annabi da aka binne shi a gida, wannan akwai hadisi khas da ya shafi annabawa wanda Abubakar ya kawo, ya ce ba wani annabi da Allah ya karɓi ransa face ka'ida sai an binne shi a inda ya mutu, ba a gusawa da shi ko ina. Wannan annabawa kenan, hukuncin da yake bance su. Amma kowane mutum za a kai shi makabarta ne.
Ko da ya bar wasiya.
Ko da ya bar wasiya, tana cikin wasiyar da ba a zartaswa don saboda ta saba ma sunna.
Ana mai matsayin fiddawa na ba.
Matsayin fiddawa ba ta asali, ba ta da wani asali wannan fiddawa da wadansu na wasu bid'a suke. Wa an Ummi Atiyya radiyallahu anha qalat nuhina an ittiba'il janaiz wa lam yu'zam alaina. Ummu Atiyya take cewa mu mata an hana mu bin gawa, wa lam yu'zam alaina, sai dai ba a tilasta mana ba, a matsanta mana ba. Annabi yayi hani, hani na karhanci kenan, amma in suka je makabarta din ba a ce sun yi laifi ba. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Hadisi na ƙarshe da za mu tsaya akan sa, wani Abi Ishaq, an karbo hadisi daga Abu Ishaq, shine Amr bin Abdullah al-Hamdani. Ana Abi Sa'id kai, an karbo hadisi daga Abu Sa'id na anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi ya ce, idza ra'aytumul janazata faqumu, idan kun ga za a wuce da gawa to ku tashi tsaye. Faman tabi'a fala yajlis hatta tuda, wanda duk ya bi gawa to kare kuskure zauna a makabarta har sai an sanya ta. Sai an sanya ta me? Waɗanda suka ce sai a tuda har sai an sauke ta daga kan waɗanda suka ɗauke ta, to lokacin ya halatta kai me? Ka zauna. Waɗanda suka ce a har sai an sanya ta cikin makabarinta. To amma gaskiyar al'amari shine har ta tuda har sai an sauke ta. Lokacin da aka shigo makabarta da gawa, dama tana gaban mutane suna bi. To mutum idan aka zo ana ina za a sauke, ina za a sauke, kar dan kana can ka tsuguna sai ka tsaya tsaye. Idan an sauke ta, kai kuma baka cikin masu hadar kabari ko mi ko can kawo can, sai ka koma gefe guda ka tsuguna. Idan an gama binne ta za a yi mata addu'a, to baya tsuguna kuma kowa sai ya tashi tsaye. Kun gane ko? Kowa sai ya tashi tsaye. Kuma addu'a ba a yin ta cikin jami'i, kowa ya tashi sai ya tafiyarsa, duk wanda ya gama ya tafiyarsa, ba sai liman ya tsaya yana ba da umarni ku karanto kaza ku karanta kaza. Duk wannan yana cikin ladabban da ya kamata mu kula da su wanda suka shafi ahkamul jana'iz. Wannan hadisi muttafaqun alai, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito shi. Wani Abi Ishaq, an karbo hadisi daga Abu Ishaq shine Amr bin Abdullahi, ɗaya daga cikin manyan tabi'ai, ya ce anna Abdullahi ibn Yazid adkhala al-mayyita min qibali rijlay al-qabr. Abdullahi ibn Yazid ya shigar da wani mamaci, mamacin suka ce shi ne al-Haris, ya shigar da shi cikin kabari min qibali rijlay al-qabr, daga inda kafafun kabarin suke. Shine suka ce ba ai kabari baya da kafafu, ma'ana ya fara sa shi inda aka tanada domin kafafu. Ma'ana in za a sa mutum cikin kabari ina ya kamata ya fara zuwa ciki? Kafafunsa, kafafunsa sannan sauran jikinsa. Wannan kaga ana maganar dama da abin da yake lahadu, wanda yake za a yi haka a miƙa kafafunsa sannan a cikin kuma a yi haka a miƙa shi. Tun dama lahadu mun kwatanta shi tun jiya. Kun fahimta da kyau? Wa qala, ya ce hadha min sunna, wannan abin da na muku yana cikin sunna. Abu Dawud ya rawaito haka, Baihaqi ya rawaito wannan hadisi, haka Ibn Abi Shayba, hadisi ne sahihi. Kuma wanda zai jibinci nauyin sa mutum cikin kabari, ko da ke bari sai gobe. Insha Allah sai gobe. Insha Allah ta'ala. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah. Ku bari a kira sallah sai mu ansa tambayoyi shikenan. Insha Allah. Ina son da Allah duk tambayoyin da za mu rinka yi su shafi darasin da muka yi.
Dan sai su taimaka wajen fito da abubuwan da kila muka manta ba mu faɗi su cikin darasi ba, ko aka faɗe su bisa kuskure. Za su fi daɗi sama da tambayoyi idan suka zanto wajen darasin, sai su ɗauke mu daga manufar darasin. An fahimta ko? Na'am, bismillah.
Cikin darasin da jiya malam, ka yi mana bayanin yadda ake sa mutum biyu a cikin kabari ɗaya.
Eh. Eh.
To idan ya kasance annoba ce ta faru a gari ko kuma wani yaƙi haka ya faru, to za a tsinto ne a nan, a tsinto a nan, a sa su a can, a kai makabarta ɗin. Ya za a binne fiye da mutum biyu? Ya za a iya, wani irin shiri za a musu?
Ai shine muke cewa uku shi ya tabbata, annabi ya binne biyu, ya binne uku, amma sama da haka ba mu gani ba cikin hadisi.
Ko babu mass burial?
Eh?
Ba mass burial.
A mu bi yadda sunna ta ce sai mu huta. Na'am.
Dangane da maganar wasiya.
Eh.
Gaskiya akwai matsaloli masu yawa akan maganar wasiya.
To.
Saboda haka nake buƙatar malam da ya mana bayani gamsasshe akan maganar wasiya. Mun san dai akwai nassi na la wasiyata lil warisi. Da kuma ba wasiya da abin da ya wuce sulusi. Da kuma ga aya fa man khafa min musin janafan aw ithman fa asliha bainahuma fala ithma alayhi. To yanzu sai mutane suna dogara cewa ai mutum ya yi will, musamman waɗanda suka yi boko. To ai wasiya yayi, waɗansu har sukan sa lauya. Sai ɗauki wani gidansa ya ba da ɗansa ko ya ba da wata matansa. Duk abin da aka faɗa ɗin cewa in mutum ya wasiyan banza daga baya a rushe shi bayan bayi nan, sai ya zama da sai a ce ai yayi wasiya, ya shigar da lauya, ya shigar da wane ne, saboda haka ba za a canza wannan ba. Saboda malam ya rasu a ƙara bayani akan wasiya.
A gaskiya ita wasiya aba ce mai matuƙar muhimmanci, har ma dan su malamai suna ganin wajibi ne. An gane ko? Manzala sai ce ba mutumin da zai imani da Allah da ranar tashin kiyama ya bari kwana uku su shuɗe face sai wasiyarsa tana rubuce a ƙarƙashin fulansa, yana kwana da ita. To ita wasiya ɗin nan da aka wajabta ta, sai kuma aka zo aka kawo mata abubuwan da sharuɗa da ya kamata mutum ya kula. Farko dai, kar mutum ya kuskure ya wasiya ga dukkan wanda zai ci gado, dukkan wanda yake na cikin magadanka, kamar ɗanka, matarka wadda kuke tare da ita, ko wadda tana cikin iddarka ba ta riga ta fita ba, duk waɗannan masu gado ne. To duk mutum kamar mahaifinka, mahaifiyarka, ba ka iya ware wani abu na gida ka ce ko da bayan na mutu ya zama na ɗana wane ko na ƴata ko na wane ko na matata, sai dai ka bashi tun kana da rai. To kuma nan gurin wani abu zai zo na biyu, shine ya halatta idan kana da 'ya'ya biyu ka ba ɗaya kyauta ka ƙyale ɗaya, nan gurin kuma nasin musulunci bai yadda ba. An gane ko? Dole sai ka daidaita tsakanin su, idan ka bai wannan gida ka bai wancan gida, in ka bai wannan gida ka bai wancan gida. Da haka dai wasiya ba a yin ta sai ga wanda ba ya da rabo cikin gado, saboda nassin hadisin annabi la wasiyata li waris. An gane ko? Sannan na biyu, ba a yin wasiya sai abin da yake 1/3 dukiya ko abin da yake bai ma kai 1/3 dukiya ba. Don da yawa daga cikin malamai suna ganin sai dai ka bayar 1/4, tunda lokacin da Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce zan bayar da rabin dukiya ta, annabi ce rabi? A'a. Yace to zan bayar da sulusi, sai annabi ce sulusi? Kai, sulusi fa yana da yawa. Shine Abdullahi da Abbas ke cewa to tunda annabi ya ce yana da yawa ya kamata a rage, kare kai sulusi. Kaga ka yi wasiya 1/4 kenan. Ala kulli hal in mutum ya sulusi bai laifi ba, amma duk wanda ya wasiya rabin dukiya ba nan. To da ka'ida duk mutumin da ya wannan wasiyar, kai da ya baya wasici din dama ba za ka zama shaida akai ba, dole za ka yi masa gyara. Idan aka yi rashin sa'a a rubuce bari ba tare da ya faɗa kuwa bayan mutu a gani a rubuce, to sai a ɗauki wasiyar nan a ɗora ta kan sikelin Qur'ani da hadisi. Duk abin da dace da Qur'ani da hadisi a yi, abin da yake na shirme a watsar masa da kayansa. Kamar yadda mai tambaya ke faɗa, ko waɗanda suka tasirantu da rayuwar boko sai su ɗauki wannan har su je su tabbatar lauya ya yi rubuce-rubuce a yi meye, a tabbatar a yi rantsuwa a kodo a yi duk waɗannan al'amura ne da suka saba wa sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ka yadda kai wasiya irin wannan, ka san kai zalunci. Kuma alkhairin ka shine a farke wannan wasiyar kar a aiki da ita. Dai da aka aiki da ita ka taimaka wajen zalunci, a lahira kana da wani kaso na zalunci din. Daidai lokacin da kake bukatuwa ka samu adalci ko da ƙarƙashin ƙwayar gashin ido ne kuwa. To dukkan waɗannan al'amura ne da ya kamata mu kiyaye.
Wasiya ga wanda ba musulmi ba.
Idan ka wasiya ga wanda ba musulmi ba, ka ba shi taimako ba ne, ya halatta, ba kyauta ka bayar ba, sadaka ce ba ka abin.
Salamu alaikum.
Na'am.
Ana kan magana wasiya ɗin. Mutum idan zai iya wasiya ma wanda wani mutum zai sallar idan ya rasu?
Zai iya yin wannan. Amma ka'ida gaskiya, ka'idar sallar jana'iza, Wanda aka fi so ya yi ta, wanda yake da haƙƙin yin ta shine shugaban gari. An gane ko? Lokacin da Hassan bin Ali ya rasu, wanda yake gwamna a Madina Sa'id bin al-As, to ko ba sa ga maciji tsakaninsa da Husaini dan uwan Hassan din, kuma yana da sunna da ya haddace daga manzon Allah cewa dukkan wanda ya mutu waliyul amri, shugaban gari ne zai masa sallah. Da aka fito da gawarsa sai ya zo wurin Sa'id bin al-As ya zungure shi da hannu, ya ce zo kuma je wuce ka je kai masa sallah, kai ka san ba dan sunnar Manzon Allah ce ta ce in gabatar da kai, wallahi ba zan gabatar da kai ba. Wannan kenan. Idan shugaban gari babu shi ko ya ce wani yayi, to sa'ilin nan sai a koma babin limanci, wanda zai sallah shine aqra'uhum li kitabillah, a ɗauki wancan umumi na wancan hadisi. Amma matakar shugaban gari ko wakilinsa wani ya yarda yi shikenan, shine yafi kowa cancantar ya sallah.
Dan akwai ya taɓa faruwa nan gari, akwai wanda yake yana da mahaifinsa a raye, ya bar wasiya cewa in ya mutu saboda rashin lafiyar ta yi tsanani, ya ba da wasiya wani ya masa sallah. Sannan mahaifinsa ya zo shi kuma ya naɗa wani ya masa sallah. Sai suka zo gurin zama ana rigima kan cewa ya bar wasiya cewa ga wanda ya masa sallah. Sannan shi kuma mahaifinsa ya ce shi bai yi shi ba, shi ɗin nan zai kawo wanda ya sallah a wannan. To shin za su iya, kowa zai iya yin sallah a wannan lokacin su sun gama nasu in har mahaifan sun bari, sannan wanda aka wasiya kuma za su yi nasu sallah?
Na farko ma dai mutum ya ce ga dole wani da zai mun sallah bayan na mutu, wannan wani abu ne wanda yake baya cikin abin da ake yin wasiyarsa, ni a fahimta ta. Ka fahimta ko? Saboda sallah ɗin nan addu'a ce. Kaddara wanda baka so ya maka ya zo ya maka, baya hana wanda kake so ko bayan an yi maka sallah ya zo sallace ka. Duk sunna ta nuna mana wannan. Waɗansu ma sun zo an yi mutuwa cikin dare, sun ɗauki wanda ta mutu ɗin sun je sun kai ta sun binne ta, washe gari suka faɗa annabi, annabi ce dan me ku ai hadisin jiya mun karanta. Ya tashi ya je kabari din ya je mata sallah, saboda sallar sa gaba ɗaya aka saka masa kaburburan su gaba. Ina fatan ka fahimta. Wato abin da ya kamata mutane su fahimta, shi hukuncin sallah din karan kansa fardun alal kifaya ne. Dole a samu waɗansu musulmi su yi, dole ne, in suka ƙi su duka sun yi sabo. Ina fata an fahimta da kyau. Idan kai wasiya cewa wanda zai maka sallah, sai aka zo duk lokacin ya yi tafiya baya gari, ya za a yi? Kar ma mu ce ya mutu, kar ku kashe shi da wuri. Ya yi tafiya, ya tafi kwatan harkar kasuwancin sa, ko ya tafi Abuja, ko ya tafi Lagos, ko wani gari, baya nan, zai kwana biyu uku uku bai dawo, shikenan sai a je ajiye mutum a macuwari. Kaga ba zai yi ba. Saboda haka kaga dole a yi masa sallah kenan. Amma wanda ya wasiya ta kuɗi cewa a bawa ne, kaga dole wannan nan za a ba. To waɗannan abubuwan su ya kamata mu kalla. Allahu a'lam. Wa alaikum salam.
A nan mana kayan magana kan cewa shugaban da yake gari ya dace ya sallah.
Eh.
Yanzu kuma ga irin hayaniyar da muke ciki.
Na me?
Misali mana kama gwamna mun gane.
A idan aka kawo gwamna, waye shugaban gari tsakanin sarki da gwamna?
Ba shi ne shugaban gari.
Kaga rufin asirin mu? Rufin asirin mu shine mai yadda sarki ne. Tunda mun san a gare kamar Kano ko Zaria ko Daura ko Katsina babu yanda za a yi dai a samu sarki arne. A ji a ɗauko wani abu nan ko Bauchi ba da za a samu sarki arne. To amma gwamna fa wannan shi yafi sauƙi. Kuma kaga a nan gurin nake so in ja hankalinmu mu da sarakunanmu. Riƙe musuluncin nan shine ƙimar sarakunanmu. Kaga sakaci da musuluncin nan shine yasa aka zo yau aka wulaƙanta su. Da sun yi riko da musulunci sau da kafa, sun kwatanta adalci, sun cuɗanyi da talakawansu, sun wanzar da gaskiya cikin maganganunsu da ayyukansu, sun tsaya sosai sun kare shari'ar musulunci, da ba su wulaƙanta ba. Amma kaga ta kansu aka bi, aka ba su girma na ƙarya, daga baya suka gane ashe da zurido aka yi musu. Yanzu sarki duk inda yake ko ina yake ba zai iya baka fili da ya kai 50 by 50 ba, ba mallakarsa ba ne ba. Ba zai iya baka takardar haihuwa ba daga Emirate Council.
Ba zai iya baka kaza ba, zai iya baka kaza ba. Yadda kai kake neman fili, shi ma haka zai neman fili. Yadda zaka nemi izinin gini, shi ma haka zai je nemi izinin gini. Yadda zaka yi kaza, dan girman Allah ko lakancin da ya wuce wannan? Aka ƙwace dukkan kotuna da ke ƙarƙashin su daga hannunsu, aka ƙwace 'yan sanda ko 'yan doka daga hannunsu, aka ƙwace komai daga hannunsu. To kaga kawai sai ya kasance an bar sarakunan mu a haka. To a gaskiya da mutum ya yadda a gari a ce gwamna ne shugaba, gara sarki ya zama shugaba. Ko ba komai dai tuta Shehu Usman ce tun asali. Wani abin mamaki, muna hira da wani dattijo a Kano. Na ce an ce Shehu Usman ya raba tuta a ƙasashen arewa, gari kaza da gari kaza da gari kaza. Ina aka kai waɗannan, wannan me ake nufi da wannan tutar? Ta wani irin yadi ce? Fari ne ko baki ne ko menene a rubuta a jikin tutar? Sai ya dariya. Yace irin wannan tambayar na taɓa yi a wata fada daga cikin fadar sarakunanmu na arewa, cewa wai shi da aka ce Shehu ya raba tuta, shin tsumma kawai aka kawo mana daga Sokoto aka zo aka rataya ko me aka yi? Suka ce ko alama, tuta ce tare da littafin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a, shi aka raba dukkan sarakunan arewa. Bana da yanzu akwai wata fada ɗaya da za ta yadda a farfajiyar fadan a karanta Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a. Zai wahala. Sai yi da gaske. To ita ce kuma tutar da Shehu ya aika a dukkan sarakuna ɗin. Sai gari kaza sun karɓo tuta, sun je sun karɓo Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a. Ma'ana za su kafa sunna su rushe me? Bid'a. To kaga wannan tutar ta Shehu da suka yi sakaci da ita, ai ta haifar da me? Wannan kaskancin. Amma ko yanzu za a samu sarakunan da za su kwatanta gaskiya cikin al'amuransu, sai kaga Allah ya ba su martaba. Saboda haka mu dai a musulunci lokacin da muke maganar wanda zai zama shugaba wajen yi wa musulmi sallah kamar da sunnar annabi ta nuna, to mu ba ko wani shakka ba za mu yi ba, shine sarkin gari, tunda shine yake musulmi. Amma ba wa maganar wani gwamna, mun riga mun san wannan abu ne a ɓangare ne na wani mulki da aka aro mana daga waje, ba shine mulkin da muke da shi a gida ba.
Gwamna ma jiya ne ma.
Eh?
Jiya yake ba wai gari kawai.
Ba gari yake ba. Me kace?
Ina matsayin wannan zama da ake na sarakuna wani
A an yi maganar wannan. Yanzu kai shigo ne? An yi maganar wannan a darasin yau da na jiya, har shekaran jiya. Ina ga malam idan ka samu ƙasar a wurinsa za ka ji bayani sosai billa billa. Na.
Ka fara magana akan maganar tarbiyya na yara, sai ya ka ɗan taka ma biki.
Eh.
Baka gama bayani akan cewa ba yawan aure ake so kaza da tara yara wajen tarbiyyar da su. Ka fara bayani akai sai ka ɗan takaita.
Eh, ka san ai kawai dangantakar magana ce ta kawo, tunda ba shine mawdu'in maganar ba. Dangantakar magana ce ta kawo, sai aka dan jefa kalmar ta wuce haka. Da ba shine mawdu'in ba.
Allah ya kamar yadda aka mana alƙawarin ƙasar akan sallah ɗin ya kamata shi ma tarbiyya mana shi na musamman akan.
Gaskiya ne. Tarbiyya dai ba abu ce mai matuƙar muhimmanci, kuma ita ake buƙata gaba da abin nan. Dukkan wanda Allah bai wa ƴaƴa ya tsaya ya tarbiyyance su, amana ce Allah ba shi, sai kuma ya tambaye shi gobe kiyama ya tsare wannan amanar. To ita kuma tarbiyya matakanta suna da yawa, sannan kuma a takan canju, salanta yakan canju dangane da zangon da yaro yake ciki na shekaru. Idan yana da shekara kaza ga yadda salon yake, idan yana shekara kaza ga yadda yake canjawa, ga yadda yake canjawa, har ya zuwa lokacin da zai kai sinnul murahaqa, har ya zuwa lokacin da zai zama baligi. Wanda wannan darasi ne wanda yake mai zaman kansa. Kuma dole tarbiyya tana buƙatar karantar ita kanta halayyar ɗan adam ga wanda zai zama murabbi, karantar halayyar ɗan adam. Ɗan adam an halicce shi bisa ga waɗansu ababai kishiyoyin juna guda biyu biyu, haka ɗan adam yake. Akwai shi da jin tsoro, akwai shi kuma da sa rai. Kaga tsoro kishiya ne na me? Na sa rai. Sannan ɗan adam yana so, sannan kuma yana ƙi. Kaga da ƙi da so kishiyoyin juna ne. Sannan ɗan adam yana motsi kuma wani lokacin baya motsi. Kaga da motsi da rashin sa kuma duk kishiyoyin juna ne. To waɗannan ababai, tsoro da wato ainihin rashin da sa rai, sannan kuma wato so da ƙi, sannan kuma farin ciki da baƙin ciki, ababai ne waɗanda suke Dole ba ka raba dan adam da su. To sai dai nau'ikan abin da yake jin tsoro sukan canza da canjawar shekarun da yake ciki, kamar yadda nau'ikan abin da yake sa ran samu sukan canja daga canjawar shekarun da yake ciki. Sannan kuma akwai abin da shari'a ta yadda a iya jin tsoronsa, akwai kuma abin da shari'a ta yadda a iya sa rai a kansa, akwai abin da shari'a ba ta yadda ba a ji tsoronsa, akwai abin da shari'a ba ta yadda ba a sa rai game da shi, akwai abin da shari'a ta yadda a so shi, akwai wanda ta yadda a ƙi shi, akwai wanda ba ta yadda ba a so shi, akwai wanda ba ta yadda ba a ƙi shi. To shi kuma ɗan adam an ɗabi'antar da shi kan dole ya so, dole ya ƙi, dole kuma ya yi farin ciki, kuma dole ya bakin ciki, kuma zai ji tsoro, kuma zai kuma sa rai. To waɗanne irin ababe ne da shari'a ta tanada dangane da kallon ɗan adam ɗin nan tun daga zangon da suke kira su malaman tarbiyya marhalatul tufula as-sughra da marhalatul tufula al-wusta da kuma al-kubra? Yaro yana da zango guda uku: yarinta ta ƙasa, ta tsaka tsakiya da kuma ta sama. Daga nan sai sun murahaka, irin wanda yake dab da balaga ɗin nan, lokacin dan adam yake da garari ne yawan gaske, sarrafa shi yake da wahala. Daga nan gurin sai al-bulugh, lokacin da yake farko farkon nuna, ya fara zama dan adam, muryar shi ya ta fara canjawa, saboda ba da niyya ba, haka murya take canjawa tana zama katuwa. Ya fara tafiya yana kallon inuwarsa, yana shi ma namiji ne, shi ma dan adam ne. To dukkan waɗannan akwai tanade-tanade da musulunci yayi da kuma yadda malaman tarbiyya suka yi istinbatin yadda zaka sarrafa dan adam tare da bambancin waɗannan shekarun. Kaga lakta ce mai zaman kanta. Sannan akwai bambanci tsakanin namiji zuwa mace, sannan akwai bambanci dangane da environment din da dan adam yake ciki. Wanda yake zaune a gari desert na Sahara ya sha bamban da wanda yake cikin tsaunuka da duwatsu da ruwaye. Wanda yake inda ake tsananin zafi ya sha bamban da inda ake sanyi, saboda zafi ɗin nan yana da tasiri wajen komai na dan adam. Zai haifar da gaggawar magana, zai haifar da kaza da kaza da kaza. Dukkan waɗannan yana akwai wato rubuce-rubuce da malamai suka yi na musulunci a da da kuma yanzu. Sannan kuma akwai rubuce-rubuce da turawan yamma suka yi wanda waɗansu ya dace da musulunci, waɗansu kuma nazariya ce ta Yahudawa suka kawo suka sa a layin tarbiyya, ake ta karanta a ilimin boko da sunan tarbiyya. To kaga wannan lacca ce mai zaman kanta, ba zai iya yiwa ba abin nan, amma dai haske ne na fadan abin da ke nuna mana. Amma dai a dunkule kusan cewa tarbiyyar ƴaƴan ya zama wajibi akan mu, domin ƴaƴan amana ce Allah ke baiwa ga dukkan iyaye. Alƙawarin da aka yi dangane da ƙasar game da sifar salatin nabi, gobe in Allah ya kai mu zami. Mun yi tafaki da yawa a masallacin Gwallaga bayan sallar isha'i, sai mun yi karatun mu na nan gurin mun tashi, sannan sai mu tafi can. La iyaka gobe mu yi ƙoƙarin karatun ya zanto mun kammala shi da wuri, dan can gurin ya zanto an fara kuma kan lokaci ta yadda dare bai yawa ba a ce an gama. Abin da muke buƙata ƙasar ɗaya kawai, ƙasar ɗaya kuma 90, kaga awa 1 da rabi insha Allah za mu kammala shi. Idan muka fara 9 za mu tashi 9 da 10:30 kenan. Idan muka fara 8:30 kuma za mu tashi nawa kenan? 10 daidai. Ma'ana dai bayanin da nake so in yi dangane da siffar sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai wuce ƙasar ɗaya ba insha Allah. Dole wani abu ya zo baya na tambayoyi, wannan kuma dan ya fita daga cikin ƙasar wani abu ne daban. A'a, ba zai iya wa mu karanta babin gaba ɗaya ba a cikin darasi guda, tunda kaga littafin da muka karanta gaba ɗaya a Kano sifatu salatin nabi ƙasar 25 ne, 90 ƙasar magana akan siffar sallar annabi. Dukan su malam ya samu kofin su, malam Hanafi yana da kofin din su sifatu salatin nabi tun daga farkon ƙasar 25. Kaga yanzu kawai za mu taƙaice shi ne cikin ƙananan kalmomi don saboda wanda ba zai iya mallakar wancan adadin ba ya mallaki dan ɗaya.